Ranar Lahadin da ta gabata ne al'ummar musulmi almajiran Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky na garin Kazaure suka gudanar da taron Idil Ghadir Khumm, ma'ana ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Imam Ali alaihi salam a matsayin magajinsa, khalifansa, ranar da manzon Allah ya shelanta a filin Ghadir Khumm. So shine al'ummar musulmi almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky suka taru domin raya wannan rana, domin murna da farin cikin da abin da ya faru a wannan rana mai albarka, wanda aka fara da buɗe taro da addu'a, sannan aka gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma domin samun tabarruki na wannan taro da za a yi, wanda daga baya aka ba wa sha'irai dama suka gwangwaje baje kolin su na waƙoƙin Imam Ali alaihi salam masu daɗin gaske a wannan rana mai albarka, wanda daga bisani aka ba wa yara 'yan team ɗin press conference da Fodiya Comprehensive Academy suka gudanar da wani little conversation da Turanci. Idan muka dawo da Hausa, za mu ce wani takaitacciyar muhawara a tsakaninsu akan wannan abin da ya faru a wannan rana, ma'ana abin da ya faru a filin Ghadir Khumm, wanda daga bisani bayan nan aka ba Sheikh Magaji Mai Wada ya gudanar da jawabi akan abin lamarin abin da ya faru a wannan rana, wanda daga bisani da ƙarshe fashin baƙi akan abubuwan da suke faruwa a tsakanin Iran da Isra'ila, ma'ana yaƙin da ake tsakanin Yahudawa da Musulmai, wanda daga ƙarshe aka rufe taron da addu'a ga